Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Jamhuriyar Nijar, wata arangama da 'yan bindiga suka yi ta yi sanadiyar mutuwar soji guda da raunata wasu guda huɗu da kuma yin awon gaba da ɗimbin makaman sojojin. Wannan na zuwa ne bayan wani harin 'yan bindiga a hukumar Madarunfa a jihar Katsinar Maradi. 'Yan bindigar sun tafi da ɗaukacin dabbobin yankin a lokacin da suka kai hari na a ƙauyen garin Maji cikin dare. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan lamari ya wakana ne lokacin da 'yan bindiga da dama suka wa ƙauye na garin Maje ƙofar rago. Wani makusancin ɗakunan da ke tsakiyar ƙauye na garin Maje ya mini bayani kan faruwar lamarin.
Da manyan bindigogi wanda sojin ma ba su da irin suka zo garin Maje, suka hargitsa garin da bindigogi, suka kori kowa, suka ganga busashen garin gaba ɗaya, suka tai da tsakanin sa da ƙaramar daba, tunkiya, akuya sun kai 3,000. Gida gida suka bi, soja biyu ne suka halba, guda mutu, guda na likita. Dama sun ce ba su kowa, dabbobin garin kawai suka su kwashe, kuma sun kwashe gaba ɗaya.
Cikin wane yanayi ake a wannan gari na garin Maje?
Wannan juyayi ne, ana nan ana ta zo mu jaje. Makwabta da yan duka mun shiga uku wannan wajen. Kowa ta uku kenan. Wagga sun he manna tunda wagga ba su raka komi ba garin. A ɗauka a kashe a kora dukiya, to mun rasa ma da za mu sa kai. Kimarice ya yi kare 4 ta da kowa ya shiga lahadi ne.
Wannan kuma wani mazaunin yankin ne wanda yake kira ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Mu ɗan kwamin ɗan gabi kuna mun shiga uku, ko da yaushe a ɗauki mutanen mu a kashe su. In soji suka zo, abinda soji ba su da kayan aiki, komi suka so faɗa ba yiwa. Soji 20 ya zo ko 30, ɓarawo 100 ya zo, ya za su faɗa da su? Sun hana mu noma, sun hana mu kiwo, sun hana mu yawon kasuwanci, komi sun hana mu. Kwamin ɗan gabi ba ka da ikon ka yi tahiya bakin Nijeriya nan da gona ka dawo lahiya sai in Allah ya tsara mutum. Mutane mun shiga uku. Saboda haka wannan ni kiran da nake wa gwamnati, kada ya gaji, ya ci gaba da kawo jami'an tsaro a tsara lahiyar mutane, domin gaskiya mun shiga wani hali. Yanzu gashi nan marice ya yi, mun yi charko charko, mun rasa abin da ke mama daɗi. Ba nan garin Maje ba kaɗai, duka garulla garulla ne masu yawa, kowane bakin daji suke makwabta da Najeriya. Bala'i ya hana mu zama lahiya, ba mu da yanci, ga yunwa, ga talauci, ga komi.
Alhaji Abubakar Shaibu shine gwamnan jihar ta Katsina Maraɗi, ya tabbatar mani da faruwar wannan lamari.
'Yan bindiga sun zo a garin Maji sun kawo mana hari babba, so za mu sun yi ba ta kashe da su. Sai dai a cikin wannan sha'anin da yake cikin duhun damana na kuma sai tiya ta sace, lalle sun kashe mana soji guda. Allah ji kanshi, Allah gama shi da gahara. Kuma akwai huɗu da suka ji rauni annan suna asibiti ana kula da su. Bayan wannan sun tuye mana mota guda. Kuma akwai ta babban bindigar akca mitarar sun tai da guda. Insha Allahu za mu tsantsaro suna bakin ƙoƙarin da suka yi saboda a ciwo kan wannan abin.
Jama'a dai da dama a ƙauyukan da ke kudancin jihar ta Katsinan Maraɗi, jihar da ke iyaka da akalla jihohi uku na Najeriya, na kokawa da taɓarɓarewar lamarin tsaro a cikin 'yan kwanakin nan. Abinda suke cewa babu sauƙi ko matsala zaratin. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.